Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacca Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani da Shehu Junaidu Bauchi suka yi tahaddi zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ƙalubalanta da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi game da malaman ɗariƙa da sauran wasu abubuwa da yake ƙalubalanta, inda a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya ƙalubalanci Imam Junaidu Abubakar, ya ƙalubalanci Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ya fito a zauna a tsage gaskiya duk ɗacinta, inda za a ji yacca Imam Junaidu Abubakar Bauchi ya fito ya haddin in dai har Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yadda ya zauna, to akwai gagarumin ya zo in har Dr. Idris ya yadda ya zauna da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, to akwai gagarumin tukwici da zai bashi. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin yacca abin ya kasance tare da mai girma Sarki Zaki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Eh, na gode. Kira Sheikh Junaidu kuma na ta fail, ban san abin. Amma to muna jin ka dai Dr. Ridwan kamin mu zo da Sheikh Junaidu. Bismillah. To Dr. Ridwan, muna jin ka.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Shehu Malam Abul Fati.
To Dr.
Malam Ridwan, ahlan bikum.
Dr. Ridwan, zan dame ka. Zan dame ka Dr. Ridwan. Ya haƙuri. Don Allah Sheikh Junaidu ya kira, bari mu ji Sheikh Junaidu sannan kai magana, ya haƙuri.
Dame ni kawai, ba damuwa.
To na gode, na dame ka. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maulana Sheikh Junaidu. Dr. Ridwan, yi magana saboda malluman da ke karatu a nan kamin su yi magana muna saka hotonsu. Shi yasa ku yi haƙuri, Sheikh Junaidu ya haƙuri, ba ni minti ɗaya in saka hotonka sannan. Dr. Ridwan, muna jin ka.
Na'am. Ban da wani dogon jawabi illa in gode, in sake godewa. An ajiye min tuwo Shehu Abul Fati, na kasa ci saboda na ƙoshi da karatun da kai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin. Allahu akbar. Allah sarki.
A wadatar, Allah ya biya buƙata. Kuma muna jira a turo mana wanda zai zauna tun da zama ake nema kuma an karɓa. Kuma ina fatan an fahimci da dalili da yasa kake zaɓen wayanda za ka zauna da su, kuma an gamsu insha Allah rabbi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara kusanci da sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ban sai in bata lokaci, a sa Shehu yayi magana.
Mun kara maka minti ɗaya. Ina ka san app nan an hack aka delete mu. Ya sabon app muka saya, zan upload hoton shayi. Na kara maka minti ɗaya. Bismillah, yi magana.
To na gode.
Shayi, hoton ka na da muhimmanci sosai shayi na. To muna jin ka ne.
Na'am. Shehu Abul Fati.
Na'am.
To Dr. Ridwan, kamar Sheikh Junaidu zai magana gaba ɗaya, bari mu ba wa shayi dama.
To shikenan.
Mun gode maka sosai, mun gode maka Dr. Ridwan, mun gode maka.
Alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, muna tare da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi akan wannan layi. Allah taimaki Sheikh. Bismillah shayi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Sheikh.
Sarki zaki, ikon Allah.
Allah taimaki shayi, Allah taimaki shayi.
Asadul Faida, Maulana
Sheikh Junaid, Sheikh Junaid, barka da shigowa.
Yaya himma da ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Mun gode Allah, alhamdulillah Sheikh Junaid.
Alhamdulillah, mun bibiyi karatu kuma muna kan bibiya. Na kira ne da yi jinjina ga ɗan uwa zaki jarumi dir'i mai ƙarfi domin kare musulunci da kare ɗariƙan Tijjaniya. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, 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 amin ya
Ni tsokacin da zan yi baya biyu ne. Karatu wallahi sai dai mu ce Allah saka da alheri. Karatu yana buƙatar wal sosai.
Na'am.
Kuma na kira ne nima na ɗan yi wani albishir ƙwaya ɗaya.
To.
Duk da dai mu talakawa ne, ba mu da wani da za mu iya cewa gashi.
Na'am.
Amma kuma akwai ɗan tukwici Da muka ga shi Idris Abdulaziz idan har ya amsa wannan zama, dama ya fi kowa bugun ƙirji akan wato wannan maudu'i, dan ban san wani mai bugun ƙirji akan wannan maudu'in kamar sa ba.
Na'am.
Kuma idan dai har da a wannan dan Allah ake yi, to ai bai kamata a ce ma sai an je har Ghana an ɗauko wani ba. Gagarinmu ɗaya, tsakaninmu gaba ɗaya bai shige keke napep na ₦50 ko ₦100 ba a haɗu gaba ɗaya. Ga gidajen rediyon mu ɗaya, ga komai ɗaya. Saboda haka dan a taimaki 'yan uwa a fitar da gaskiya, bai kamata a ce wani ya jazare ba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Ni ina roƙon tunda babu wani wanda a wannan sa'an yake wato ɗaga murya dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i kamar shi Idris Abdulaziz Dutsen san shi, to ni ina kira da ya daure ya zo a yi wannan zama, ya yi haƙuri zo a yi wannan zama. Tunda idan dai har Malam Abul Fatih yana da wato zai yi jawabi ka je mimbarinka kana masa raddi, to me ya amfanin raddin? In dai har da ka je mimbarinka kana masa raddi kuma ba za ka ba da dama a zo a zauna da shi ba, to menene amfanin raddin? Da ka zauna ka ji karatu da kai tun daga farko har ƙarshe. Yanzu haka da nake magana, na san yana nan yana sauraron abin da. To ka yi ƙoƙari da ka kawo ɗauki ma sunnan da kuke ikirarinta sunnan ku. Ni shawari na kenan.
Na'am.
Lallai Malam Idris ya yi ƙoƙari kawo ɗauki ma sunnan da suke ikirari, su zo su ceci sunnan Ibn Taymiyyah a gurin Sheikh Abdul Fati. Kuma yadda wancan ɗan uwa ce zai ba da dala 5,000, to mu dai almajirai ne, ni ba dala zan bayar ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Abinda za mu bayar insha Allahu, Corolla LE 2013.
A'a.
Corolla LE 2013.
Za ka ba da mota.
Wallahi, wallahi in ya amsa wannan kira, sarki zaki ka zama shahidi, wallahi daga America zan sa ka yi odan ta ka kawo.
Wallahi.
Wallahi.
Allahu akbar. To.
Corolla 2013.
Corolla 2013.
Already ma na san kudinta a nan idan Belgium ce, daga Amurka kuma na san abin da zan saye ta daga Amurka a saka ta a ruwa ta zo Lagos har ta iso Bauchi. Wallahi duk na sani. In har malam ya amsa, ba wai za a biya shi sakamakon wato ceton sunnan Ibn Taymiyyah da ya ba ne, a'a, wannan tukwici ne sabila da ya aikata mana abu na daɗi, kuma ba da ya yi nasara, da an yi nasara a kansa, kawai sharadi ɗaya ne kawai ya amsa.
To.
Idan ya amsa, wallahi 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 za a kawo masa Corolla 2013 full 13. Ka san akwai 2013, akwai full 13. To za a kawo masa full 13 insha Allah.
Eh, akwai. Okay. Okay. To, jama'a kun ji alkawarin da Sheikh Junaidu shi ma yayi, kuma yayi rantsuwa ya ce wallahi in dai har aka amsa wannan kira shi ma zai ba da Corolla 2013 full 13 gaba ɗaya zai bayar.
Saboda haka muna Allah.
Sannan ga wani dan uwa shi ma ya nuna daga nan America wai zai ba da 3 million 250,000 naira shi ma wai.
Lallai wannan zai caɓa. Dr.
Lalle.
Idris bawan Allah zai caɓa.
Lalle. To, Sheikh Junaidu eh.
Kuma abu muhimmu shine abu muhimmu shine bai kamata a ce malam yana cikin garin Bauchi. Bai kamata a ce malam yana cikin garin Bauchi Ibn Taymiyyah a yi masa irin wannan damkan ba. Tun da dai ikirarin da malam yake yi sunna ne, an kyankyashe ƙwarin da suke faɗa da sunna. To ya fito ya ceci sunnan nan mana, tun da ƙwarin nan ba iya ƙwarin Bauchi ba ne, ƙwari ne na Afirka gaba ɗaya. Ka fito ka ceci sunnan Bauchi daga ƙwarin Afirka. Ka yi wannan jihadin. Ko babu komai za ka bar tarihi. Za a ce an samu wani bunjume man malami ya zo ya kwaci sunna daga hannun ƙwari. Amma idan ba haka ba, wannan zai zamanto ka zamo wato ka zamanto ba gaskiya kake karewa ba idan dai har ba za ka fito a yi wannan zama da kai ba. Kuma zaman ɗayan biyu ne, idan kai za ka zo za mu zo insha, idan kai za ka zo muna marabta ka, za mu baka cikakken tsaro.
Idan mu za mu zo nan ma, insha Allah za mu yi magana da kwamishina na 'yan sanda ya ba mu duk abin da ya kamata na tsaro. Duk abin da ya kamata, muna da hukuma kowane ɓangare za su ba mu duk abin da ya kamata na tsaro. Insha Allah a zo a yi wannan zama, kuma muna fatan malam zai amsa wannan gayya insha Allah. Ba sai an kawo wani daga wani ƙasa ba ko daga Sokoto ko daga wani waje, a'a, a zo dai a yi shi a gida tuna mai nan.
Mun gode sosai.
Salamu alaikum.
Wa rahmatullah, mun gode.
Wa alaikum salam. Sheikh Junaid, Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan gara basa da Sheikh Junaid ya zo da shi, Allah ya saka da alkhairi. Da kuma 'yan uwa daga ƙasan Amurka, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin. Amin.
Kuma ala ayi halin, in ma duk waɗannan misali kuɗi, shi yana ganin bai kai ba zai waigi kuɗi ba, ko mota yana ganin ba zai waigi mota ba, to ya waigi Allah.
Salamu alaikum.
In kuma ba haka ba, in ya san ba zai iya ba, to kar ya ƙara magana akan mimbarinsa.
Kudin nan.
Kar ya ƙara magana akan mimbarinsa an yi magana Ibn Taymiyyah ko wajen tafsiransa, ka zo kana cewa mutane la'anannu alhalin ka san suna da iyaye baka da shi. Dan Allah, wannan shine abin da mu muke faɗa, Allah ya dacar da mu.
Amin, amin, amin. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Sarki zaki, barka da dare.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Kana magana da Nura Salisu daga Saudiya.
To, Malam Nura Salisu daga Saudiya.
Masha
Ina wa sheshin mu barka da dare.
Shai yana ji yana.
Barka Malam Nura Salim, barka.
Shehi, muna addu'a Allah ya taimaka muna, Allah ya ƙara taimako mu shehi.
Amin ya rabbi.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Abin da ake sheshi muna jin daɗi, Allah ya taimaka, Allah ya shige muna gaba.
Amin ya rabbi. Amin.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Zaki, kai ma muna ci gaba da ma addu'a.
Na gode.
Don mu daga wannan kafar taka ita muke samu muna ganin duk abin da ake da duk abin da ake ci.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, shine a tahi lafiya.
To, mun gode maka, Allah ya saka maka alkhairi, mun gode.
Allah ya saka, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dan wana Malam Jibril daga ƙasar Lagos. Muna tare da kai dan wana Malam Jibril.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, Malam Jibril, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
Ina gaida Sheikh.
Sheikh yana jin kai na amsa.
Ahlan.
Masha Allah. Dama tun farko da na kira dama magana da zan kenan, malam sarki zaki.
Na. Na.
Akan kullum sai malam ya zo ya karatu ya karatu ya karatu ya karatu babu challenge, tunda shi challenge yake.
Eh.
Amma alhamdulillah a ƙarshe ga shi an kawo, sai dai ban ji daɗi da ake sa kuɗi ko kyauta.
Eh, kaga ai yasa kaga both ɓangaren gaba ɗaya farko ni na taba magana na ce ni ba kuɗi kuɗin ga in za ya yi saboda Allah. To amma to tun da dai kaga a both side ana yi, to dole ni ma in saya in zama dan kallo kenan. Ni in karɓi kuɗin ba su kawai shi kenan. Eh.
Saboda abun addini ake wa.
To,
Gaskiya ne man Jibrin, gaskiya ne.
yani.
Mai da shi kamar football match. An mai da shi kamar football match.
Gaskiya ne.
Yana karatun nan kuma gaskiya in mutum dai dan Allah yake ya kamata a zo a yi challenge din malam.
Sosai.
A nuna malam gurin da ya kuskure, a ce malam ka kuskure a guri kaza, shi kuma malam tunda dan Allah yake ya ce eh gaskiya guri kaza na kuskure.
Kawai. Sosai.
Ne magana addini.
Na'am.
Gaskiya ne man Jibrin, gaskiya ne wallahi.
Amma a gaskiya ina ganin bai dace ba. Sarki zaki, ya kamata ka discourage din wannan abun.
To, Malam Jibril, in kowa ya mini shaida a nan, kun ga har na zo ina magana ma wasu na izgili da ni, da nake har wannan kubar batun kuɗi kuɗi a cewa za a ba da kuɗi, na ba da miliyan 1, na ba da miliyan 3, na ba da miliyan kaza, a daina. Saboda mun an sha zama muƙabala nan.
Amma abun
Su Malam Musa Ismasa da suna su Shak Munir Adam Koza, su Shak Dahir, ba inda aka taba sa a ce wai an sa maka kuɗi. Ga muƙabalan da su Shak Abdul Fatah suka girgiza sosai, aka je aka zauna daga ƙasar Kano na Sheikh Abdul Jabbar, bayan da na ga an sa kuɗi a wurin. Ko ba haka ba?
to kaga
To amma yanzu ko ɓangaren a wane ya fito zan bashi kaza, wane ya fito zan bashi kaza. To tunda ni na yi magana ba ji ba, to aka ga dole ni ma zan
Kawai abin da yake faruwa sarki zaki, wato ni ma Malam Jibrin ina da wannan ra'ayinka, sai dai ka san kamar yadda su suke faɗa albadiyu azlam.
eh
Abin da ya jawo mutanen mu suke wannan abin, su suna ganin kullum su dinga cewa Ku fito kuɗi, ku fito kaza, ku fito kaza.
Eh, na'am.
Wanda ni kaina na sha yin magana a nan, na ce in za mu yi wannan abin mu yi dan Allah. Misali addini sai an bani kuɗi zan yi?
Na'am.
Ba sai an bani kuɗi zan yi ba.
Eh, ba wallahi.
Sosai, sosai.
Ba sai an bani kuɗi zan yi ba, zan yi addini dan Allah. To wannan abin sai sa magana ta na ƙarshe ma da na faɗa yanzu, na ce in duk kuɗi ana ganin bai yi ba kamar yadda kuke ta faɗa, a bar shi a ajiye kuɗi, a duba Allah da ake yin abin dan shi. Shi Allah ai ya kai a yi komai dan shi, tabaraka wa ta'ala.
Ha? Sosai, sosai, sosai.
Saboda
Allah ya kai a yi abin komai dan shi.
kullum zai zo ya zauna ya buɗe littafi ya karanta, ya buɗe littafi ya karanta, ya buɗe littafi ya karanta, kuma a ce wai wanda zai zo shi kuma ya bashi, kuma a ce wasu kenan kwanan shi nawa yana yi, shi nawa aka ba shi malam da yana yi wajen wata
To,
Gaskiya ne, gaskiya ne,
haka haka magana ga gaskiya da shi malam fata ya zo zauna wata wata da yake yi, shi nawa aka bashi da ya kawo muna bayanan da ya kawo tun da har yanzu, nawa aka bashi?
nawa aka wani ya sata.
gaskiya ne, gaskiya ne wallahi.
Wallahi malam gaskiya ne, na goyi bayan maganan kan nan, wallahi na goyi bayan wannan maganan kan nan.
Yawa ai gaskiya ya kuskure, amma ina goyon bayan a zauna, amma ba wai da magana kuɗi ba tsakanin da Allah.
Ni ma haka.
Gaskiya ne.
Sai na gode, Allah ya
Yawwa sarki zaki, na gode da ka ba
Mun
saka maka.
dama kuma
gode ma Jibrin, gaskiya mun gode. Ƙwarai.
Masha Allah. Mun gode, mun gode. All right. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Caller WhatsApp.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, caller, sunan ka daga ina ke kira?
Sana Alhaji Yakubu daga jihar Edo State.
To, Alhaji Yakubu, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijani kan wannan layi.
Eh, nake abin da nake so in fada game da maganar kuɗin nan da Alhaji ya kawo.
Eh, 5,000.
Ba laifi kai dala 5,000 din ba
Eh, dala 5,000, na'am.
ba laifi sa ba ne, yan izalan ne suka fara. Ni na gani program da aka yi Maiduguri.
Ah, eh, wato kai ma ka goyi bayan wannan dala 5,000 ko?
Na goyi baya in dai Idris makarkin nan zai fito.
A ya kuri kaka zagi, ya kuri Alhaji, kai haƙuri, ka babba ne.
To kai ka ga zaki Abdul Fatai.
Ai ka mu damu, ai ko ni ma zazzage na kan haka. Amma ka gane ka wai in ji turawai turo
To kai bari murama mana, shi yasa ba su kare na ka wallahi sai.
a mu yi haƙuri. Kaga wai hujja ne yanzu hujjojin da shi Abdul Fatah zai kawo a nan yake kawo a nan, wani ya isa zai matse shi. Shi yasa kawai ka manta da batu an ce manta da wayannan kawai.
Wallahi shi yasa kai ma rena. Duk izalan da ya zo ya zage ka, ai ka bari dan da ka rama.
Na'am.
Ba kai da za ka rama ba.
Na sani, na fahimce ka, na sani. Shai ya yi karatu mai kyau, kan mu bata wa shai karatunsa.
To ni abun na mini zafi da wallahi ni abun na mini zafi. Ni ko dala 20,000 da zai iya biya wallahi.
Now.
Duk wanda ya sani a jihar Edo ya tambaya Yonga Alaji. Wallahi zai iya biya ko dala 20,000 ne, ba abun da zai shafe ni. Amma an kira wani dan Boko Haram da yake Maiduguri. An kira wani dan Boko Haram da yake Maiduguri. Wani malamin da yake cewa shi wai malami ne, Muhammad Kumi, dan Boko Haram da aka sake. Wai shi ne aka kira cewa wai za a ba Abdul Fatai miliyan 2 in dai zai ya isa ya fita ya nuna inda.
To shi kenan, gashi a nan kuma an ba da 3,250,000.
Da 350,000.
Da 350,000.
Ya yi zana yan siyasa ya suka ga kuɗi.
To ya mun gode, mun gode Alhaji.
Suna mutane kuɗi suna ta zagin ka, suna ta zagin Abdul Fatai, sai ta yi goci ni abun na yi mini zafi wallahi.
Ba damuwa. Ba damuwa, ba damuwa, mu yi haƙuri.
Wallahi a ɗau mataki ga Dr. Idris nan, a ɗau mataki wallahi, a ɗau mataki.
Ba damuwa, ba damuwa, mu yi haƙuri.
Ya bar zagi Shehu Tahir Bauchi. Ba haka ba wallahi za mu kai
Haka ne. A na wannan maganan ka gaskiya ne. Wannan magana kaga shi sa
wallahi ba haka ba, ni wallahi ina da niyya in je maulidi, ina da niyya in je maulidi, duk abin da yake so wallahi ni zan iya shiga da shi. Wallahi shari'a ko na zuwa Abuja ba ruwa na wallahi, amma inda yake zagi dottijan nan gaskiya yana yi mana zafi.
mu gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya na fahimce ka, gaskiya ne.
Wato babban abin da ya sa a Alhaji Adam ko?
Eh, Alhaji Usman.
Wallahi Alhaji Usman, wallahi yana daga cikin abin da ya sa sarki zaki.
Eh,
Shi wato ba wanda ya san kimar kambu sai masarauci.
haka ne.
Yanzu alade in ya ga dala akan bola ture ta zai yi ya ja kashi, kare in ya ga dala ture ta zai yi ya ja kashi.
Na.
Saboda me? Kimar su abin da suka sani kenan. To iyaye wasu kambu ne masu daraja, da malamai kambu ne masu daraja. Yau inda wanda yake maganan nan yana da iyaye, to da wajibi zai san kimar iyaye saboda ya tashi a cikin hazanarsu da rainansu da tarbiyyansu. Amma babu. Har yau ana ta kokuwa ina uba babu. To dan ya zo ya zagi masu uba, wannan rashin uba ne ya jawo wai na makaho.
An ce baka da ido, ya ce idan ma wari yake yi. Ya ce idan ma wari yake. To shine wannan. Mu alhamdulillah muna da iyaye wanda suka tashi cikin karamci, suka tashi cikin tarbiyya, sai yasa duk yadda zai yi mu da a ce yana da iyayen da sai mu rama. Na'am, Alhaji Usman.
Na'am. Oh, kira Alhaji ya sauka. To jama'a, za mu da kira kaɗan, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, kola, sunanka da inda ke kira.
Masha Allah, sai ni sarki zaki, sunana Abubakar daga Maiduguri.
To, Malam Bakar daga Maiduguri, kana tare da Sheikh
Masha Allah, Malam Bakar.
Masha Allah, da farko ina gaida shehi Sayyidi Maulana Sheikh Abdul Fatih Thani Attijani.
Yana jin ka.
Almajiri.
Kai ma ina maka fatan alkhairi a daidai wannan lokaci.
Ina jin ka kuma na amsa.
Bayan haka Lokacin al'umma sallama tare da haka daman mudakhala ne na so na yi ko da kaɗan ne.
Kola, ya kuri, tsaya ba kai ba.
Wannan mudakhalan ya kasance da farko ina yi wa al'umma da kuma duniya kira akan cewa duk abin da za mu yi mu san cewa don Allah kuma don addini muke yin sa.
Na'am.
Ba wai don ɗarika ko kuma don izala ko kuma don wani ko don wani ne, ba don shi za ka yi ba. Kasancewar in ka sarkaka addininka don kai ka sarkaka, ba wai don ni ko kuma don wani ɗan ɗarika ko kuma ɗan ɗarikan ka sarkaka ko kuma ɗan izala ba.
Na'am.
Dangane da haka, abubuwan da yake faruwa matsala ce ta akida, ta akadiyya wanda ya shafi musulunci. To abin da ya kasance a cikin nan, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, yanzu yau tahaddin nan da aka kawo ko kuma tahaddin da wani Maulana ya yi fara hansa a duniya akan cewar wannan akidar na Ibn Taymiyyah na tajsimi. To ba daidai ba ne malamai wanda su suna so su yi defending akan wannan aƙidar a sunan su mabiyan wannan mai aƙidar, suna zaunawa suna yin rashin ladabi, wayansu suna zagin wayansu da'ifa. Ba wai shi din ma zagi ne da nufin dan ya so ya zagi ko kuma ya kushe wannan mai aƙidar ba. Na farko abu ne ya rubuta shi kuma ya yadda ya yi tahqiqinsa kuma duniya ta karɓa, babu inda wani littafin da yake karantawa babu a shi. To daɗinsa in dai dan addini muke so mu yi abu, ya kamata a bar wanda suke so su tattauna akan ilimi su zo su fayyace abin dan saboda al'umma su ma su samu inda za su rabu su tsira a cikin rayuwarsu. Kada a cuci mutane, a nuna musu, a ɓoye musu abin da aka sani. Duk duniyar ilimi babu inda za ka ce wa'annan abubuwan da ake karanta shi a ce mutum yanzu me riban ya kawo abin da bai tabbata ba ko kuma ba a rubuta shi ba. Don haka na ga wa'insu sun fito suna mayar da abin kamar drama ko kuma kamar wasa, a nuna cewar a don abin da ake karantawa kaza kaza kaza, wai wa an sa kuɗi, an sa kaza kaza. Ha, inda kuɗi ne zai zo ya zauna a nan ne, ko kuma ni ma wani zai zo ya zauna. Don Allah kai da kanka ma yau sarki zaki kana yin wannan abin don kare addini da kuma kare da kuma haɗa kan al'ummar musulmai. Don haka muna kyautata zaton duk wanda yake son addini, duk wanda yake son ya samu gaskiya, ya kasance ya abu don Allah kuma ya yi sa a cikin zuciyarsa ɗaya, ba tare da ya sa kungiyanci ko kuma ya sa ba'ifanci ya bata al'umma ba. Kuma duk wanda suke ganin cewar su almajirai ne a cikin wannan ƙungiyar, gashi nan mu ma muna tahaddi ai, kamar yadda malaman su ma suna nan, sai fito su fito malamai ma su yi nasu. Almajirai ma kada su sa baki akan abin da ba su sani ba, akan abin da ba su da cikakken ma'arifa. In dai suna so su samu su ma jawabi, a tuntuɓe mu, ga mu ma duk duniyar muke yi wa tahaddi ai. Don haka ka a bar abu akan aikinsa, akan tsarinsa, a ɗauki abin da yake kai. Wannan shine kiran da nake so ne.
Kuma sai dai Abubakar kafin ya sauka sarki, ko ka sauke shi?
Masha Allah.
Ok, ka sauke.
A ban sauke shi ba, yana A ban
Yawa, ai Allah ya saka mai da alkhairi. Kaga jiya nake samun labari, wani dan uwa daga Yola yake turo min wani bidiyo. Ashe shi ma ya nemi muƙabala a zauna da shi, ya je filin muƙabala irin yadda na zo, shi ma aka gudu. Wani dan uwa jiya yake gaya min labari, ko ba, amma sai dai ban sani ba ko ba kai ba ne sai Diya Bakar.
Shi sai da baka na almajirin Sheikh Shatima?
Eh.
Oho.
Shi ma an yi haka da shi.
Ai mun zauna da su a yau bai wuce wata 2 ba ko kuma ba zai gaza wata 3 ba. An sa rana har hatta mun yi sanarwa duk duniya ta ji a lokacin wanda suke ikirarin a cewar su za mu zauna da su, mun yi waya har mun haɗa su, sun haɗa mu da wa'inda za su yi wannan jagororin mu wa jagoranta wannan gidan da za a yi wannan muƙabalar. Su suka zaɓa inda suke so. Har lokacin ma na ce za mu yi duk duniya zai gani a shafin Sarki Zaki. Suka nuna cewar a su ba za su yi karatu a shafin Sarki Zaki ba kaza kaza. Na ce ba addini ba dan Allah kuke yi ba, ko in an zauna za a ce kada ka yi magana ne, ba abu ne za ka karanta ba, me yasa ne kuke ki? Dan wani abu akwai a karkashi a ciki, shi yasa ba kwa so.
Okay. Okay.
Muka miyar da abin ba komai ba, ni so nake duniya ta kalle kuma duniya ta yi hukunci, shi yasa ban yi musu jayayya na ce musu za mu zauna a duk inda kuke so, in dai gaskiya ta da kuma abin da nake karantawa ba uban da zai hana ni. A wannan lokacin muka shimfiɗa muka zauna a ƙasa ba a zauna ba.
To, Malam Abubakar, Malam Abubakar, wallahi maganar ka mun fahimce ka da na fahimce da zaka shiga. Na fahimce shi kuma na
Wallahi sarki zaki, jiyan nan ake gaya mun aka ce lallai ya nemi muƙabala daga Yola ko something makamancin haka a tauna idala sun ina ce to ashe scenario irin ya maimaitu kenan.
an taba Allah eh kaman kan da na fahimta, na fahimta. Malam Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa nasiha nan da ka kawo duk mallumma gaba ɗaya, Allah ya sa a ɗauki wannan nasiha nan da ka kawo, babban nasiha ne.
Sarki Zaki,
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara mana ikhlasi, Allah ya saka maka da alkhairi.
insha Allah, insha Allah zan yi waya sarki goga da baya ne insha Allah.
Mun gode, mun gode Malam Abubakar, Allah ya saka maka da alkhairi.
Insha Allah sarki, Allah ya saka,
Mun gode.
Mun gode shi Malam Bakar, jazakumullahu khairan.
barakallah, muna yawan murna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Jama'a za mu dai kira biyu kawai shai ya huta.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki.
To kola, ya sunanka, daga ina ke magana?
Sunana Buhari, Sarki Zaki.
Ah, Malam Buhari nawa. To, Malam Buhari nawa, bismillah.
Sarki Zaki, barka da wuni.
Barka kare, barka kare Malam Buhari nawa.
Yawa, ina ma Shehu barka da zuwa.
Shai yana jin kai yana
Barka barka Shoman Buhari. Barka.
Yawa, na Sarki Zaki, ni ɗan tsokaci kaɗan zan yi
Na.
akan maganan karatun Shehu da yake yi.
Eh,
Tsakani da Allah mu muna fahimtar karatun nan, kuma wallahi karatun ya ɗauki hankali sosai.
sosai, sosai.
Ko ba gaskiya ba? To ni shawaran da zan ba da shine, Sarki Zaki, maganan kiran muƙabala a bar shi, a ci gaba da aika saƙon nan tunda yana shiga inda ake so. Maganar raddi kan an taɓo ko Shehu ko wani abu akan wannan, to a fito a yi raddi, wannan ba laifi ba ne. Amma maganan muƙabalan nan ana so a ɗauki hankalin mutane ne da hankalin malaman don a dakatar da wannan karatun da ake so, kuma wallahi muna fahimta.
Masha Allah. Mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi Malam Buhari.
To a ci gaba da karatu kawai, wallahi a daina waiwayan yawanci maganan muƙabala, ana so a ɗauki hankalin su Shehu ne.
Sosai, na fahimce ka. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma ina ziyara Shehu, Allah ya saka da alheri.
Mun gode.
Allah ya saka man Buhari. Ai sai sa sarki zaka ga na ki wani abu.
Eh,
Gaskiya wanda yayi magana mai kyau Shoman Buhari, Allah ya saka mai da alkhairi. Wato yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sarki zaki in ka lura kwanan nan mun samu saɓani da wani ɗan uwa.
amin amin.
To amma yana daga cikin abin da ya sa na ɗauke kai daga saɓanin.
Eh eh eh.
Na fahimci cewan suna so su shagaltar da ni da wani saɓani in sake mazaunan Ibn Taymiyyah ya samu dama zaram, sai na ce naƙi.
Ka ga mini.
Na ce naƙi, na kawar da kai Ibn Taymiyyah dai. A kawo da ni ina nan na riƙe marainan mutum, ku ce in sake shi, ku ce in sake in riƙe kwanjinsa, ba zai yiwu ba, yana nan a hannuna ram. Sai ran da aka zo aka ganar da ni Ibn Taymiyyah yana hannu, wallahi ba motsi, sai ran da aka ganar da ni. Ba wani abin da zai waigar da ni na ƙyale shi, ba wannan abin. Duk yanda aka ta za mu kabala kaza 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 kaza, in ma za a yi muƙabalan sai dai a yi ta kan Ibn Taymiyyah. Amma yanda na riƙe Ibn Taymiyyah nan ba ran da zai sha ruwa, ɗayan biyu ne kawai zai sa in yi saranda akan sarki Ibn Taymiyyah. Ran da aka zo aka ce min Ibn Taymiyyah gaskiya kuskure ne, mun yadda kawai kowa ya gano cewa kuskure ne, mu ce to mu ƙyale shi mu bari. Hukuncinsa yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala, qad afda ila ma amila wa hukmuhu ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma in ba haka ba, ko kuma a ce ya zamana a ce min a'a, in ba a ce Ibn Taymiyyah wato an yadda kowa ya yadda Ibn Taymiyyah sun yi kuskure ba, to a su bar mu kawai mu ci gaba da bayyanawa.
Bari mu ci gaba da bayyana abin da yake na hakika har duniya su gane, amma ba abin da zai lallai mutane suna ganewa karatun Allah yadda yana tafiya sosai ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu.
Shak Abubakar, wallahi ka yi haƙuri, ban gane ka saboda nan ga mun ɗauki wani ka'ida, malluman da ke karatu a nan in za su suka kira muna saka hotonsu domin ya isa yana cikin girmamawa. Amma ban gane ka ba shaida maganganun ka ya shiga nisa ka kusa gamawa kuma nan ga new app ne.
Oh, Malam Bakar na Sheikh Shatima ko?
Yasa dan Allah in baka ga hotonka ba, wala Allah daga baya next time na yi ƙoƙarin upload kama hotonka, in ka kira za ka yi magana kai ma hotonka ya zo. Sannan sako na zuwa ga sauran malluma gaba ɗaya da sauran pejijuka gaba ɗaya, dan Allah dan Annabi kuma mu hankaltu sosai, saboda karatu ake yi ba gaba ba ne.
Gaskiya.
Shi Abul Fatai Sana Tijani wallahi zai baka mamaki, yana da aboki da wala Allah ɗan izala ne.
Gaskiya ne.
Zai
Ai ba wala Allah ba ne, da yawan da yawa.
muna mu'amala da waɗanda ma ba musulmi ba ne. Sa'annan ka
Ɗazu ɗazun nan sarki, ɗazu ban katse ka ba.
na'am.
Na je yin printing ɗin takaddun wannan karatun da zan yi.
Eh.
Ɗazu ɗazu da yamma wallahi kafin zikirin Juma'a sai da muka haɗu da abokina wanda muka yi secondary school da shi, ba laifi ba ne in faɗi sunansa, sunan shi Abdulsalam. Da shi da yayinsa su uku, dukkansu izala ne, in izala ne, na zama mashirabin su, amma ba ni man cewa in ba yanzu dai da abubuwa suka jajja baya ba, da nakan je gurin su kuma sun ganna har yanzu. Dan Allah a gaishe mana da Baba Sani, a gaishe mana da waye, alaka ta mutuntawa ta girmamawa sosai.
To ka gani?
Kuma wanda zaka na taɓa faɗan wannan maganan, akwai abokina yana nan sunansa Usman, muna makaranta a BUK.
Ka gani?
Shi ne sakatare na ƙungiyar Jibwis na cikin makaranta, sakataren su mai musu tafin ƙungiyar Izala. Abinda zai baka mamaki har yau maganar da nake gaya maka akwai foldansa a kwamfuta na mai suna Jibwis, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A cikin kwamfuta ne zai yi tafin din abun su, in bai zo da kwamfutansa ba zai yi komai, katifan mu ɗaya, abincin mu ɗaya, komai namu ɗaya. Yana izalansa ina ɗariƙa na, suna nan da yawa haka ballanta na a shiga Kano, suna nan yan ajinmu da yawa waɗanda suke tafiya a aƙidan salafiyanci da sauransu. Wasu ne suke ɗaukan abin sai suke ganin kaman ana yi dan zafi. A'a,
Abin da ke bani mamaki ma shi ka duba da wani irin zaman muƙabala ne ba a yi nan gaba, wani irin zama ne taba juna ba a yi nan gaba. Amma ka duba da ba faɗa da juna, ga tunda ya zo ku shigo ku zo ku yi masa tambaya, kuma kuna karatu shi ma shigo ya muku tambaya. Ana nan ga su Malam Abu Aisha da sauransu, ana nan tare a da. Don Allah don Annabi abin da ni nake roƙa don Allah sauran pejijuka ba shi an ƙara da yanzu haka muna karatu a nan, ai ni ma an zazzage ni, an zage shi Abul Fatai. Amma ai da muka zo nan ku duba duk wanda ya kira in zai yi zagi sai mu ce masa a'a nan ba zagi, ba mu yadda yayi zagi. Ka gani ko? Amma ai kuma zagi mu ma dama ne mu ma mu bar a rama zagin, amma a'a ba shi ne muhim ba. Dan Allah dan Annabi duk malamin izala kana da dama, wannan ba wanda ya isa ya cire maka wannan damanka. Kana da dama ka yi raddin wannan karatu, komin kankantanka, komin girmanka, komin sakasakanka, kana da daman ka yi raddi, ba hana maka ba. Kana da dama ka tsaya kan fejinka ka yi raddi, ba hana maka ba. Amma abu ɗaya ne zage zage zagi, wallahi ya kai wani wurin aka zo ana buga maka, in ka kara kana jin wannan zagin ma da kai ma zaka ji kunya. Yasa dan Allah
Wallahi sarki zaki yana ɗaya daga cikin abin da kuma su ba su gane ba. Ka san su babba abin da yake damun su, wani sa'in na ɗau zafi harce na sai su ɗauka zagi ne, ba zagi ba ne. Kalmar ce wani sa'in in na garo ta kawai ka ji ta a cikin littafi sai ka ɗauka zagi ne. Haka yake a rubuce wallahi, haka yake a rubuce. To sai sa abubuwan su kwantar da hankalinsu, wanda daga ƙarshe kusan abubuwan da idan Allah ya sa a wannan babin abin da ya shafi tajisimi, za mu kulla ƙadiyyar tajisimi da Ibn Taymiyyah, za mu ɗebo ra'ayoyin malamai su ji akan Ibn Taymiyyah. Ku daina zargin Abul Fatih kana taɓa Ibn Taymiyyah kana kaza, fuhul minal ulama, malami manya manyan jagorori, ka ji ra'ayin sa kan Ibn Taymiyyah. In ka samu wasu sun yabe shi, ka ji kuma wasu yanda suka yi da shi. Da aka kwantar da hankalinku, ba matsala ba ce ta abin nan, ba shi zai hana. Yanzu ka kamar shi wanda ake maganan nan cewa ana cewa fito muƙabala kwanaki, har da cewa in sun yi kaza, in mukami ne za mu fito da makami, za mu me kawo haka? Me kawo haka za a fito da makami? Abin a buɗe littafi, makamin ka ya zamana a cikin littafi. Amma me ya kawo cewa za a ɗauko makami Har za a yi jina-jina ko za a yi kashe-kashe ko bindiga ko mai irin wannan, haza la ya juz. Dan Allah ya kamata a gyara kawai. In akwai abin da za ka yi raddi da shi, yi raddi da ilimi, yi raddi da littafi, kalas.
Kawai.
Amma ba ɗauko makami ko kaza ka ce.
Na Yanzu zana misali asa ba haka nake nufi ba, haka nake nufi ba. Saboda na ga topicin wani shekaran jiya, har wala har dariya ya kama ni ko she ban tausayi. Kamar misali she zai karatu, she zan zana sako zuwa ga yan iska, yan izala. Hankali bai doka wanga magana. Ba she kai zagin a zo a ji ba. Na yi top wallahi sako zuwa ga yan iska, yan bidiya. Kaga kuma kaman kan da shai yake ba da example bidiya, shai bidi'an da shai yake mana wai fa in za a duba bidi'an fa duk musulmi ba wanda ya kuɓuta. Ba wanda ya kuɓuta.
A ba wanda ya to ba dai ta kwanan nan ma dai sarki zaki muna da bidiyon Malami ni Daurawa ba, ai ya fito ya faɗa.
Na
Ba ya fito ya yi wannan maganan ba.
kenan.
Shi ne akwai wani bawan Allah Alhaji Umar wanda jiya na ce maka mun yi waya da shi.
Eh, na'am, na'am.
Yana magana ya ce sun mana hukunci da cewa mu yan bidi'a ne. To su yi mana abu guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Tunda mu yan bidi'a ne, su su ɗauko littattafansu na sunnan mu caje mu gani ko ba bidi'a a ciki.
To, ka gani ko? Ka gani ko?
To sai yasa Allah ya datar da mu, amma dai wallahi sarki zaki mu muna jin shu'uri cewan wallahi tallahi yanda suke yin muwasati da tadamuni da kiristoci yafi yanda suke yin muwasati da mu.
Amin shek.
Wani sa'in sukan zaka ga akan abubuwa sukan sassauta wa wani lokaci kirista sosai akan yanda su suke kallon mu da yanda suke kyaran mu da yanda suke kyaman mu. To kaga irin wannan bai dace ba. Allah ya datar da mu.
Amin, amin, amin. To ya Maulana, ai muna addu'a kenan. Insha Allah ka.
Bismillah wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi albararati al-atqiya al-kiram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillahi, yacce ta kasance kenan a yayin da a Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya wurga tahaddi zuwa Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ya fito a zauna a yi muƙabala a tsage gaskiya tiddiɗacinta. An ji yacce Imam Junaidu Abubakar Bauchi shi ma ya fito ya ba da kyautar tukwici ga Dr. Idris Dutsen Tanshi idan har ya yadda ya zauna da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani aka warware zare da abawa tare da sauran dai abubuwa kuma da aka tattauna aka ji. To Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, sannan ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.